Yau na ganki cikin fara'a, cikin jin daɗi.
Wallahi tallahi baby. Kai ɗin ne dama tuntuni jiran zuwanka nake, amma kai ɗin ne matsala na da kai tauri wallahi. Ana gaya maka abu sai ka fara wani iri wallahi.
Haba ke, akwai abun da zaki faɗa min shi ya gagare ni ne duk duniya? Ai babu wannan abun, ina fa son ki fa ki sani. Ha, faɗa min.
Dama ka san kwanaki na maka wannan zancen bikin su Fatima da aka yi.
Haka aka yi.
Zancen ashobe, to kuma na ga tun ranar da na maka magana sai na ji ka shiru. To shine yanzu kuma na su Zainab ya zo. Shine na ce bari in ɗan gaya maka. Kwata-kwata dai ai ankon dai guda ɗaya 10,000 ne, ɗaya 5,000, sai kuma kuɗin lalle 5,000 shi ma. To kaga in an haɗa jimilla gaba ɗaya ba zai fi 20,000 ba. Shi ne na ce bari in gaya maka.
20,000?
Dubu
Ke kin san 20,000 kuwa?
Assalamu alaikum.
Salam.
Ranka ya daɗe.
Eh.
A gajiya.
Lafiya lau.
Sunana Umaru Babalala daga Tambari Film Production.
Kai.
Muna gabatar da wani program ne, to irin ku daman nake nema.
Kuɗi ne?
A'a, yanzu dai bari a shiga cikin program ko ba me da ka ji ai.
Okay.
Yawwa, bari mu fara daga ta kan Hajiya.
A gata.
To Hajiya, da mu miki tambayoyi ne kamar guda biyu haka. Irin auratayyan da ake yi yanzu a cikin gari ya yawaita, me za ki ce game da haka?
Eh to gaskiya abin da zan iya faɗa shine gaskiya abin yana matuƙar min daɗi. Gaskiya auratayyan da ake yi yanzu, amma abin da zai baka baƙin ciki shine auratayyan mazan arziki su suke auren. Abin da zai baka baƙin ciki, sabida na arziki in ya zo kwana ɗaya biyu ne ya ce kai ni gidanku. Kina kai shi kwana ɗaya biyu zai ce an kai sadaki sai aure. To amma ɗaya wasu sai zallan
To Hajiya mun gode yanzu. Malam, me za ka iya cewa game da wannan? Yanzu mun dawo kanka.
Ɗan jarida, na ji daɗi da wannan tambayan da ka zo min da shi, ko in ce ka zo mana da shi. Tabbas magananka haka ne, amma kuma ka san farin cikin babban jin daɗin da na yi da ka fara zuwa kuma ka je kanta, ka fara tambayanta. To lallai ni ma ina jin daɗi da ake yawan auren. Amma ka san me dai baka mamaki shine mata nagari su suke auren. Matan banza ko kullum a cikin tambayan kuɗin ashobe ake. Da ya auren Maryam, da ya auren Fatima, da ya auren Z, da ya auren Dota, da ya auren Kande.
Kai malam, dakata mana.
Kande.
Kana nufin zaka zo har ƙofar gidan ubana ne ka ci mun mutunci? Daga tambayan kuɗin anko?
To tunda abin nan ya tsamari haka, ni bari in samu in lallaba in tafi, na samu abin da nake nema, sai an jima.
Zaka zo ƙofar gidan ubana ka ci mun mutunci, waye kai? Kullum kana yawo da riga ɗaya a gari. Waye kai?
Ashoben ne ba za a yi ba, kuma idan 'yan mata ne ina da su buhu buhu.
Idan baka yi ba dubin ka za su yi. In baka sani ba ni ma dama kawai na tambaya ne saboda a kwakuli gara. Tunda ba za ka kwakuli ba kama hanya bar mun ƙofar gida.
Eh, na sani wannan ƙofar gidan ma mu mun san kawai.
Wuce. Mun yadda an dai ci albarkaci.
gidan da gidan haya ake Wannan ma wani ƙato aka cuce shi.
An dai ci albarkaci. Ga ka a tsaye a ƙofar gidan dai.
Ashobe ne dai ba za a yi ba.
Eh kar a yi.
Aha.
Dubun ka za su yi. Bar mana ƙofar gida na ce.